Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya. Alheri ya kai muku labarin kokowa. A'a, labarin ƙasashenmu, musamman ma labarin AES na wata sabuwar tafiya. Yau ranar 21 ga watan Disamba 2025, muna iya cewa ƙasashenmu na AES sun shiga cikin wani tarihi, kuma tarihi ne wanda babu ja da baya. Jiya 20 ga watan Disamba, General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali kuma shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen AES, Confederation na AES, ya je ya yi bukin ba da babbar tuta ta sojawan ƙasashen AES wanda suke kiransu da Faransai Force Unifiée des États des Alliances des Sahel. Wannan ya zo da cewa shi kenan sojawan AES za su shiga daji su fara ƙonan baƙin wake. Kuma in kun lura, daga an ce sojawan ƙasashen AES ko Burkina ko Mali ko Niger, shekara 2 nan da ta huce, ba da horo da ake ma sojawa, horo ne na yaƙi, ba wai wasa ba ne. Kayan yaƙi da sojawan mu suke saya kayan yaƙi ne na yaƙi. In kun diba bidiyon nan yanda za ku gani kayayyakin yaƙin da AES suka saya, na cewa a shirye ne yanzu wa'annan sojawan ko mene ne za a kawo mana hari insha Allah. Kuma kariya farko daga Allah take zuwa. Insha Allah sojawa za su yi duka matukan abin da za su iya don ya zamanto cewa sun tabbatar tsaro a cikin ƙasashenmu na AES. Force Unifiée na AES, rundunar sojawan ƙasashen AES sun hido sabon logo, logo wanda daga yau ya zama cewa abun tsoro ne ga duka wani maƙiyin AES, ga duka wani ɗan ta'adda wanda za su riƙa tadawa a cikin daji. Muke yi ma shugabanninmu jinjina ta musamman da godiya da wannan tashi da suka yi don su kama a yi gina ƙungiya ta AES mai aiki don Afirka, don 'yan Afirka. Kuma muke yi ma sojawanmu na ƙasashenmu gaba ɗaya, musamman ma wannan rundunar ta soji 5,000 na ƙasashen AES, Allah ya ba su sa'a a duka faɗin Confederation don su tabbatar da cewa tsaro ya zo a cikin ƙasashenmu, don mu yi tafiyan kirki, don tsaro shine farkon tafiya na komi da komi insha Allah. Ga taro kuma da ake shirye-shirye, taron shugabannin ƙasashen AES wanda daga goben nan ake jiran ma a ce shugabannin sun isa a cikin garin Bamako. Kafin shi sai wani abu sabo wanda na farko ne a ƙasashen ma AES, a Confederation kin AES kin da kanta, aka yi taron ministrorin ƙasashen AES a shugabancin shugaban Confederation kin AES. Tunda aka kafa AES, wannan shine farko da aka yi Conseil des ministres confédéral, taron ministrorin Confederation kin AES don su tantamna bisa abubuwa da yawa. Buɗen taron nan, shugaban Confederation kin AES, General Assimi Goita, shine ya shugabance shi, tare kuma da jagoranci na Premier Minister kin Mali, kuma shine Premier Minister kin ƙasashen AES kenan, tunda Mali ce take jagorancin ƙungiyar AES. Suka zamna taro, ministrori musamman ma na diplomasiya, na harkokin waje, ministrori na tsaro da sauran ƙarin ministrori da sauran manyan ma'aikata na ƙungiyoyi daban wanda suke aiki don tabbatar da tafiyan AES. Aka yi wannan taron na minista, suka tantamna harkan tsaro, suka tantamna harkan bunƙasa arziki, suka tantamna harkan diplomasiya. Har a cikin wannan taron na ministorin Confederation na AES suka yi maganan alaƙar mu da ECOWAS, na cewa dole ne, kamar yadda su ECOWAS su ma suka nuna da cewa dole ne a zamna, AES ma suka ƙara tabbatar da cewa duk da cewa kowace ƙungiya yanzu tana zaman kanta, amma dan cewa Allah ya haɗa mu mu duka a wuri guda, to ƙungiyar AES da ƙungiyar ECOWAS za su ci gaba da tattaunawa da a sauƙaƙa shiga da fita na kasuwanci na mutane da alaƙoƙi da yawa wanda suke haɗa mu. Sun yi maganan tsaro, sun yi maganan diplomasi, sun yi maganan bunƙasa arziki gaba ɗaya. Idan mun dawo gida Nijar da diplomasiya, ƙasar Rasha ta aiko jakada, kenan sun buɗe ambassade a cikin Niamey. Yanzu shine tafiyan da ta fara na ƙarfafa ƙarhin tahiyan AES, ko kuma mu ce yanzu muna maganar Niger, na ƙarfafa ƙarfin tafiyan Niger da ƙasar Rasha. A nan sai mu gani na cewa satin da ya wuce, kin ƙasar Rasha ya hito wani ƙarari don su canza wasu shuruɗai a cikin tafiyansu ta ƙasa wanda zata ƙara ƙarfin alaƙa da su da ƙasar Mali. Ake sa ran za su yi wannan ɗagin ƙafan tare da Niger, sannan kuma tare da Burkina Faso, don Rasha in ta yi wannan ɗagin ƙafan, tunda su parliament ne suna tahiya cikin ƙa'idodinsu, idan an yi wannan ɗagin ƙafan kenan ka zamanto ƙasa wanda wasu sayan kayayyakin yaƙi ko kuma wasu sayan bunƙasa arziki ko kuma harkar hulɗar kasuwanci zai zamanto cewa kana cikin ƙasa ne makusantan Rasha, abu ne na ƙara kyan alaƙa.
Da fatan zuwan wannan sabon jakada na Rasha a Niamey zai buɗe ƙofofi da yawa wanda za su gyara alaƙunmu, kuma da fatan diplomasiyarmu za ta san hanyoyin kirki da ake bi don mu amfana da su ƙasashen Rasha na cikin fannin komi da komi. Rasha ba sai an yi magana na cewa bunƙasa arziki ba. Burkina Faso da bunƙasa arziki, Kaftin Ibrahim Traore tafiyan shi ya ce zai mai da Burkina Faso ƙasan yin masana'a. Nan idan an ce masana'o'i, ana nufin idan suna da wasu ma'adani ko kuma suna shuka wasu abubuwa, ba za su riƙa rubda kawai wannan abun ba, kamar a Hausa da ake cewa ɗanyensu yanda suke. A'a, za su yi kamfani a cikin ƙasansu. In wasu ma'adani ne, su riƙa hiddo su suna yin produit da su, in kuma wasu kayan noma ne, su riƙa sarrafa su ana hidawa da su. Misalin yanzu, amma kamfani biyu nan da ya buɗa, na farko kamfani ne na abun da ake kiran shi kaju. Kaju Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore ya ce a shekara suna hidda ton 250,000, amma ya ce yawancin shi kawai haka ake zuba shi ana hidda shi a waje ne ake sarrafa shi. Ya ce to yanzu wannan kamfanin da suka buɗa sabo zai zamanto cewa kenan kashu nan a cikin Burkina ne za a sarrafa shi, abu da zai bunƙasa arziki, zai sama ma mutane dubunnai da yawa aiki, sannan kuma ya ƙarfafa su kansu kasuwancin su na kashu, ya zamanto da cewa suna hidda shi da kala-kalan duka abubuwan da ake yin shi daban. Wurin kamfani na biyu da suka buɗa, kamfani ne wanda za a riƙa mai sarrafa dawan masara, masara kenan, a riƙa yin gari, a riƙa yin abubuwa da saura da yawa tare da su. Shi ma wannan abu ne wanda daga bakin shi kanshi Ibrahim Traore a wannan buɗe kamfanin na biyu ya ce a da akwai abubuwa da yawa wanda suna siyo su ne daga waje dan ba su da kamfanonukan da suke ƙirƙira wannan abun. To yanzu gashi nan za su yi noman su, su sarrafa abun su. Fatan da muke mu ma, musamman ma a ƙasar mu Niger, a kama tare da hukuma, tare da 'yan kasuwa. Wannan kamfanonukan da Ibrahim Traore yake buɗewa, don mu sani, kamfanonuka ne privé, 'yan kasuwa ne suke sa hannun jari, shi kuma daga hukuma sai su sauwaƙa musu duka amma wani tax, wani hili da sauwaƙa musu kawo kayayyaki da za a gina masana'o'in nan. Ba wai hukuma kaɗai ce take yi ba. Kenan shine kiran da muke kiran 'yan kasuwanmu su sa hannu tare da hukuma don su ma su buɗe kamfanunnuka. Ka yi arzikinka a cikin gida, ka yi kamfaninka a cikin gida, ya fi maka duka wani abincin da zaka tahi amma ka hita ka zuba kuɗi a ƙasashen waje don kawai ka riƙa sayan kayayyaki kana kawowa. Bunƙasa arziki, yin masana'o'i a cikin ƙasa shine ƙarfi. Kokowa Zinder jiya, farkon rana na kokowa, Tillabéri ta yi mana kadi 6-4. Bara da aka yi kokowa walaƙanta mu aka yi 'yan Zinder. To 'yan kokowan Zinder, me yake damun ku? Idan Allah dan Allah ku kama jikinku, kayan kuma nan a ce tun Badamasi Alasan da ɗan bayan shi da wasu 'yan shekaru ba mu samu wasu amma gaskiyan 'yan kokowa da yawa ba daga bayan shi, sai wasu 'yan kaɗan kawai. To gaskiya Zinder mu kama jikinmu, ka aje wannan legend kin namu na cewa Zinder garin kokowa ne, gaskiya kai ya faɗi. Kokowa a ƙarshe dai abu ne na ƙara haɗin kai 'yan ƙasarmu gaba ɗaya. Na gani masha Allah an yi médiatisant kokowa bana, to Allah sa a yi shi lafiya, ƙara shi lafiya, kuma 'yan ƙasa mu san da cewa ko namu ne ya kada ko namu ne aka kada, a ƙarshe duka wannan wasa ne tsakanin 'yan Niger don haɗin kai. Mu yi zolaya, mu yi komi da komi cikin wasa, cikin 'yan uwantaka, amma kan mu bari abin ya kai mu har wurin ɓacin rai ko kuma mu riƙa ɓacin wani ɗan kokowa kawai don ya kada namu, ko kuma wata jiha kawai don jiha ce ta kada mu. A'a, kokowa ce, don haɗin kai ake wannan abun. Kenan Allah ya ƙara haɗin kanmu. Kuma daga ƙarshe, wanda ya ci takobin nan ɗan Niger ne, ɗan ƙasar Niger ne. Garin da za a kai wannan takobin a cikin Niger ne za a kai shi. Kenan Allah ya ba mai rabo sa insha Allah. Ƙarshen labaranmu kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya sa wannan taron na ƙasashen AES a yi shi a ƙara shi lafiya. Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara kullum, kuma kullum mu ci gaba da aiki, kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ya shirye zuciyan shugabanninmu gaba ɗayansu don su yi aiki don ƙasa da 'yan ƙasa. Sai mu haɗu insha Allah da ku. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.